Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, mai iko akan komai da kowa, da ya sake haɗa mu a wannan tasha mai albarka na Arewa Extra Moral Lesson Kauru domin ci gaba da gabatar muku da ƙayatattun darussa a wannan aji mai albarka na How to Speak in English Language in a Simple Way, Class 3, Class 3, class 3, wato ajin koyon gina magana da Turanci, class 3, lesson 33. Idan mai sauraro mai masu bibiya na a wannan tasha mai albarka ba su manta ba, muna nan dai a relative pronouns. Relative pronouns. Relative pronouns. In ba manta ba, na yi sha bayani akan ko menene relative pronouns. Relative pronouns wakilan sunaye ne masu nuna dangantaka tsakanin wani da wani abu a cikin magana, ko tsakanin wani da wani a cikin ainihin magana. A yadda abu yake shi ne, dama muna number 5, mun yi why idan ya bullo a tambaya, kuma mun yi kashi-kashi inda why ɗin za a yi tambaya da shi, inda zai bullo a present continuous tense, da yadda zai bullo a past continuous tense, da yadda za ka yi tambaya a ɓangaren tsarin magana a simple present or habitual tense, ko kuma past participle ko simple past ko future tense. To mun yi su, kuma ina sa ran masu bibiya a wannan tasha mai albarka ko wannan aji mai albarka na How to Speak in English Language sun fahimci a wancan. To yanzu za mu je why ɗin, muna da dake na number 5 ɗin. Why ɗin ya bullo a magana, shin ya ake amfani da shi a cikin magana da Turanci? To shine yanzu za mu je mu gani, mu ga irin yadda za a fahimci irin yadda darasin yake. To why, muna nan dai a number 5. Number 5. Suppose, suppose. Yawa, yanzu za mu je, muna nan dai a number 5, why. Why. Idan ya bullo a magana yana nufin yana nuna dalili. Dalili. To shine a wannan darasi namu yau za mu tunkare shi, mu ga inda suke bullowa a magana. Yanzu za mu je a example na farko, why aka ce. To bari mu gani examples. Examples number 1, aka ce za a gina magana da Hausa, sannan sai mu mai da shi Turanci domin mu ga irin yadda ainihin wannan why yake bullowa a magana ba a tambaya ba. To yanzu za mu, to idan misali ya bullo a magana, misali aka ce na farko, misali na farko, yana marinta, yana marinta, yana marinta. Aka ce wannan shine dalilin, wannan shine dalilin, wannan shine dalilin da ya sa, dalilin da ya sa take kuka. Wannan shine dalilin da sa take kuka yanzu. To yanzu za mu je mu ga fassara, mu ga menene ainihin wannan magana yake nufi da inda why ɗin zai bullo a cikin magana ɗin da aka shirya. To shi aka ce a bayan fassara cewa yana marinta, shine zai zama he is slapping her. He is slapping her. Zai zama this is why, Wato ma'ana wannan shine dalilin da ya sa ko? This is why she is crying. She is crying. This is why she is crying now. In bracket sai mu sa present continuous tense. Wannan magana kenan ya bullo ne a tsari na abin da ke faruwa a yanzu, shine present continuous tense in bracket. Idan mai koyo kalla da kyau, zai ga irin yadda abin yake. Yana marinta, wannan shine dalilin da yasa take kuka yanzu. A fasare shine he is slapping her, wato presently kenan, a yanzu yana marinta. He is slapping her. Nan her idan magana ya kare a kanta, to shine ya zo mana da ainihin ita a nan wurin. He is slapping her. This is why she is crying now. Wannan shi dalilin da yasa take kuka yanzu. Present continuous tense. To bari mu je mu gani shin a tsarin past continuous tense yaya abin zai kasance. Bari rubuta ainihin shi ma example na biyu kenan ko yanzu. Example 2 shine zai zama ya mare ta. Misali, za mu iya mai da shi a haka: ya mare ta. Ya mare ta. A wannan shine wannan shine pause. Ya mare ta, ya mare ta. Wannan shine dalilin da ya sa take kuka, take kuka, take kuka jiya. Ya mare ta, wannan shine dalilin da yasa take kuka jiya. Idan aka kalla da kyau, za a ga irin yadda shi ma nan ya zo a ainihin tsari nashi. To yanzu idan mun zo fassara, to za mu yi magana ne a tsari na a past continuous tense. To yanzu shine za mu je ya mare ta, shine zai zama a fassara kai tsaye, shine zai zama he slapped her. A yi haƙuri da biron, an samu matsala ne na yau da kullum abin rubutun. He slapped her. Yawa, he slapped her. To nan simple past ne, saboda tsama tsarin past continuous kan zo da ainihin magana ne kai tsaye. He slapped her. Lokacin ya mare ta, ya mare ta. Ok, an samu matsala a ainihin sentence ɗin gaba ɗayan shi, a yi haƙuri. Nan zan sake nan wurin saboda ok, kamar na kan hanya, a yi haƙuri. Ya mare ta, ya mare ta. Wannan shine dalilin da ya sa take kuka jiya. Ashe na ma yi daidai, a yi haƙuri, na ɗauka na yi kuskure ne. Shine he slapped her. To shine zai zama A tsari na past continuous, he slapped her, sai zama this was why. This was why she was crying. She was crying yaushe? Yesterday, jiya. Yesterday. To idan aka kalla da kyau, za ga irin yadda aka fassara abin a tsari na past continuous tense. Ya mare ta shine he slapped her. Wannan shine dalilin. This was why. This was why. Kun ga yadda why din ya bullo a matsayin shi na dalili. This was why she was crying yesterday. Ba za a ce this is why ba saboda labari ne. An riga ya riga ya faru. Sai dai zama this was why she was crying yesterday. To kun ga a tsari na past continuous tense kenan, bari a sa shi in bracket. In bracket, past continuous tense. Past continuous tense in bracket. To a yi haƙuri, za a ga biruka kala, abin rubutu kala-kala. Na samu matsala ne, ban na manta ban siyo ba, sai ina ganin kaman ya za su yi. A yi haƙuri da matsalan da aka samu na kala-kalan abin rubutu. Dan safo sai yawwa, yanzu zan maimaita saboda masu bibiya su fahimci yadda abin yake. Darasi na gaba alabishi za mu ci gaba da fitar da tsarin maganan a kowane tense. Kafin ci gaba, ga wata muhimmiyar sanarwa. Ga wata muhimmiyar sanarwa ga masu bibiya ta, ko kai sabon ko kai bako ne, ko yau ka fara ganin darasin a ainihin YouTube. To abin da ke faruwa shine akwai sabon aji da aka buɗe, ko in ce ajin ma mun daɗe muna karantarwa a ciki. Aji ne na WhatsApp wanda zai zanto kamar gani ga ka. Idan har kana da sha'awa, to ka tuntuɓe ni a namban wayar da nake ɗorawa a ƙasan bidiyo ɗin domin ka ji ƙarin bayani yadda ake gudanarwa. Kana yin registration, za mu fara karatu. Yadda abin yake, akwai azuzuwa guda uku ko huɗu ma. Akwai ajin koyar da karatun Hausa a sawwaƙe. Idan baka iya ba, za a iya fara maka tun daga A har zuwa ka iya karanta labari da yardan Allah. Idan kuma ka iya karatun Hausa, akwai aji na biyu. Wannan aji na biyu ana koyar da karatun Turanci ne a sawwaƙe. Za a bi mutum a hankali, a rarrashi ƙwaƙwalwar shi sau da ƙafa, da yardan Allah sai ga an kai matsayin da za ka iya karatun Turancinka cikin sauƙi. To bayan nan akwai aji na uku. Aji na uku shine ajin koyar da gina magana da Turanci. A wannan aji, idan dai mai koyon Turanci ko wanda iya karatun Turanci inda ya kamata, to wannan ajin shine ya dace da shi. To bayan nan kuma akwai ajin koyar da karatun Ƙur'ani, wato ko karatun Arabi a sauwaƙe dalla-dalla, musamman ga wanda ya iya karatun boko ko karatun da ya zamani a taƙaice. To insha Allahu za mu iya yin bi shi a hankali hankali har ya kai matsayin da zai fahimci yadda abin yake. To da fatan an fahimci wannan sanarwa. Da zarar ka neman ƙarin bayani kuma, ga lambar wayata nan, za ka tuntuɓe ni don ka ji inda ake gudanar da ainihin wannan darasi a wannan aji na WhatsApp insha Allahu. To da fatan sai na dai ji ku. Na gode. To yanzu kafin mu kammala wannan darasi, saboda matsalan abin rubutu da na samu a yau saboda halin yau da kullum, zan tsaya a nan, amma zan maimaita kafin in dakata saboda mai koyi ƙara jin ko ya fahimci yadda abin yake. Aka ce a ƙarƙashin relative pronouns ɗin nan mun yi abubuwa da dama. Muna number 5, mun yi number 5 inda yake bullo a tambaya. To a wannan darasinmu na yau mun faro inda yake bullo a magana ba a tambaya ba. Shine muka ce why in ya bullo a magana ba a tambaya ba, yana nufin dalili. Dalili kai tsaye. Wato a fasare yana nufin reason kenan, dalili. To aka ce examples, ga sunan za a fara ba da misalai. Mun fitar da misalan ne inda zai bullo ainihin a magana, in ya bullo a magana present continuous tense or past continuous tense da dai sauransu. To yau mun yi a wayannan tenses guda biyu. Na farko aka ce yana marinta, wannan shine dalilin da yasa take kuka yanzu. To kai tsaye za mu fassara shi da cewa he is slapping her. This is why she is crying now.
Yana marinta, wannan shine dalilin da yasa take kuka yanzu. To, a fassara kenan. Shi dalilin da yasa din shine wannan kalma why, wato this is why, wannan shine dalilin. To, sai mu je misali na biyu a ƙarƙashin past continuous tense. Ya mare ta, wannan shine dalilin da yasa take kuka jiya. Mun ganta ne tana kuka. To, a labari din sai muna tambaya, shin me ya faru da wance take kuka? Mun gan su tare da wani. A sai suka ba mu labari ko ansa da cewa ya mare ta, shi yasa a wannan shine dalilin da yasa take kuka jiya. To, kun ga shine ansan sai ya zama he slapped her, this was why. A maimakon ce this is why, tun da jiya ne abin ya faru, sai ce to wannan shi dalilin da yasa haka a jiyan. Shi zai zama this was why she was crying yesterday. Shine zai zama past continuous tense. To, da fatan masu bibiya a wannan darasi, masu bibiya na a wannan darasi ko a wannan tasha mai albarka, suna fahimtar ko me ke gudana a wannan darasi namu mai albarka. Kada a manta, wannan darasi da muke gabatar da shi a wannan tasha mai albarka, a kullum nakan tunasar da masu bibiya kuma ga musamman kuma baki cewa wannan ainihin darussa da muke gudanarwa a wannan tasha mai albarka na Arewa Extramural Lesson Kauru da ke YouTube, muna ne domin ba da gudunmawa ɗan kaɗan domin ganin cewa an farfaɗo da darajar ilimi a duk inda muke, domin darajar ilimi ya kai inda ya kai. So da haka, da fatan Allah ya sanya mu irin wannan darasa albarka ga duk wanda yake bibiyan mu a wannan tasha mai albarka, ko bako ko wanda mun daɗe muna harka da shi, ko wanda ya daɗe yana bibiya. To, da fatan za a ci gaba da bibiyan mu a kowane lokaci. Kuma wannan aji na WhatsApp, za a ga namban waya na nan nakan rubuta a ƙasan bidiyo ɗin. Da fatan za a natsu, za a iya kira na ko ta WhatsApp ɗin a magana ko ta kira domin jin yadda ake gudanar da wannan darasi da ke ainihin WhatsApp. Da fatan an fahimci wannan darasi, Allah ya sa mishi albarka. Darasi na gaba za mu je inda ainihin za wannan why ɗin zai bullo a magana a ƙarƙashin simple present or habitual tense. Duk da ba mu ga mari mun yi ba, insha Allah kuma za mu gudanar da wannan darasa a sannu a hankali, wannan tenses ɗin, tunda tenses ɗin kusan mun tsaya ne a past continuous tense. Insha Allah ina ma masu bibiya ta albishir, insha Allah za mu bi tenses, sauran tenses ɗin a hankali. Duk masu bibiya su dinga ganin ƙa'idojin da ke tattare da ainihin kowane tense da ake magana da shi da Turanci. Allah kuma ya ba mu sa'a. A nan zan tsaya. Allah ya sanya mu wannan karatu albarka. Da fatan Allah ya saka ma kowa da alkhairi. A kullum ina godiya da irin comment da ake min da fatan alkhairi da addu'o'i masu kyau da ake min. Allah ya saka da alheri, kuma Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya biya ma kowa bukatun shi na alkhairi. Allah ya haɗa mu a gidan aljanna. Na gode sosai, da fatan Allah ya haɗa mu a darasi na gaba. Naku a har kullum, Ashiru Umar. Na gode, Allah ya saka da alheri.